Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu ta ko'ina faɗin duniya. Ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na ware wannan lokacin ne saboda na yi ƙoƙari na wasu 'yan bayanai na wata magana da kamar tun jiya da daddare ake kira na ana mun magana a kanta. Wanda wani masoyin Jamus, wato Hali Custom, ya yi yayin tattaunawa su da Al'amin Sokoto, wanda su suna ganin kamar a cin zarafi ne ko kuma wani abu da sauransu dai haka. Al'adar shirin da muke gabatarwa, mukan zauna ne tare da Zurƙanin ko shi Al'amin Sokoto mu gabatar da shiri, amma sai ga shi yau ta kama ni ɗaya zan zauna na gabatar da shi saboda a maganganu ne ba masu tsayi ba. Sannan kuma kamar shi Alamin Sokoto da Zurƙanai da muke gabatar da shirin tare da su, kamar ina tunanin sun je hira ne da Bahagon Autan Mamman. Yanayin wayoyin da 'yan Jamus ke min ya zama mana wajibi in zo in zauna ne wannan bayanin ko don a trusting da sauransu da suka man na cewa eh, an taɓa ɗan Jamus, bare a kira ni ai a ci ba a yi mai daidai ba, ba a ji na ce komai ba. To kafin in je ko ina, gaskiya bayanin nake sai in fara yi shine a Basakkwace da Bakane, ko kuma in ce Basakkwace da sauran wurare da ake amfani da yaren Hausa, akwai wasu abubuwa da suke faruwa na wani lokaci idan mutum ya zo Hausa zai iya yin Hausa Sokoto tana ba da wata ma'ana mara kyau ga mutum, wata kuma rashin fahimta. To kafin in ko ina, kamar magana da ake Hali Custom ba dan Jamus ne ba, ya zo ya zauna ya yi maganganu akan Jamus shine Hali Custom dan Jamus ne, kuma Hali Custom mutum ne wanda ya jima yana kallon dambe. Idan dai har zaka saurari tattaunawa shi zaka san haka. Ne a yanzu duk wanda aka ce yana ya kalli dambe tun daga lokacin su Gundumi zuwa abin da ya kai su Raba Gardama zuwa yau, to lalle lalle ya wuce kace mai a haka. Ina tunanin ni dai ko da Hali Custom ya fara yake kallon dambe, ba na tunanin zan iya fitowa mara kafa na ƙasa, maybe sai an fito da ni, saboda ina kyauta zaton ina yaro sosai lokacin wanda ba ban san ma wani abu dambe ba. Hali Custom dan Jamus ne. Sai dai akwai maganganunsa da ya yi a wannan firar, su ne nake so in ɗan taɓa wasu wasu kuma in yi musu shari'i. Magana ta Autan Mamman, na san wadda ta ɓata mutane rai ita ce cewar da ya yi Autan Mamman ai sai an dawo, duk sai an dawo waɗanda duk ya bige ɗin nan da sun bige shi idan bai bar dambe ba kwanan baya lokacin da rashin lafiya ya same shi. To ni idan da a ce ni zan yi wannan magana, to ni abin da zan ce shine zan ce hasashe na ina kyauta zaton haka ta faru, ba yanke hukunci zan yi ba. Wanda ya zo da kanshi ya janye, to daga baya kuma yanzu ya sake zuwa ya jaddada. To a Ali Kwasam yana son Autan Mamman. Wannan abin da ya faɗi misali hasashen shi ne ko kuma fahimtar ce wanda da ya yi maganganun ya kamata a ce bai je gaba ɗaya ba. Saboda mi? Saboda a kamar yadda mutane suka sani, faɗuwa zuwa take a dambe. Sannan ka bige wane, wane ya bige ka, ni ban ga matsalar wannan ba a dambe. Kuma kusan kamar shi wanda ake magana ya bige Autan Mamman, wato Garkuwar Cindo, to ai dan dambe ne ni a tunanina wanda babu wanda zai bige yau a ce a aiwa ne ya bige wani, wani bai jaruntaka ba, babu shi. Garkuwar Cindo ya wuce a nan ɗaya. Sannan presently ma a zaman da ake ciki yanzu, mutane ku fahimta, Autan Mamman fa kisa huɗu ma Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana bin Autan Mamman kisa a Autan Mamman yana bin Garkuwar Cindo still har yanzu kisa biyu. Sani na ne a daɗewar lokaci an jima yanzu zuwa yanzu ba a zo aka ce an yi wani dambe wanda za a ce lalle lalle gashi an bige wani ɗan dambe na Jamus mutane sun kwana da baƙin ciki ba, kamar ranar da aka ce a Garkwacin da ya bige Autan Mamman. Tabbaci tabbaci miliyoyin 'yan Jamus sun kwana ranar nan da ɓacin rai. To iyaka ni dai abin da na fahimta cewa duk mai yi ana yi mai.
Sannan duk hannun da ya ƙirga riba, wata rana zai ƙirga hasara. Autan Mamman ɗan dambe ne wanda wannan kisan da aka yi mai ya nuna cewa Autan Mamman yana da masoya da yawa cikin duniya. To a irin wannan abin idan ya faru, ni dai abin da na sani kuma na hakikance da shi shine, yau idan aka taka dambe, yau yau ɗin nan a ce an taka dambe tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo, abin da na sani Autan Mamman zai iya ƙara bige Garkuwar Cindo. Haka zalika idan ma aka zo Garkuwar Cindo ya bige Autan Mamman, ba zan yi mamaki ba fa. Duk makashin maza maza ki kashe shi. Duba da wani tasiri da Autan Mamman ya yi daga inda ake fito zuwa yau. Kamar yadda na sha bayani, duk wani abu da za a ce amma Autan Mamman a yanzu, ban tunanin cewa zai rama abubuwan da Autan Mamman ya yi ma wasu 'yan dambe can baya. Dawo Autan Mamman dambe a Hali Custom, inda nake cewa kamar mutane ba su fahimce shi kalkalkar ba, wanda zan fito shine babban magana ta ita ce, Hali Custom bayanin da yake shi kamar yadda Autan Mamman yake ko ina yana da masoya, ya kamata a ce Autan Mamman yana barin gidan damben Kano yana zagayawa ko ina, misali, saboda kowa na buƙatar shi. Ya wannan bayanin ba shi kaɗai ba, ni da yawa na sha wannan bayanin cewa ɗan dambe yana da kyau a ce ɗan dambe yana zagayawa. Saboda me? Saboda kamar ƙarin ilimi ne da wasu abubuwa. Ba zan manta ba lokacin da muka yi fira ba da Bahagon Zayyanu, ya tabbatar mana cewa shi bai cika son ya zauna gidan dambe ya jima ba. Dalilin ne ce idan yana zaune gidan damben, za a iya samun lokaci wanda idan aka lura da eh lalle lalle nan za a same shi, za a iya zuwa a neme shi kuma a same shi. Kuma yana tunanin kamar duk yadda za ka zo yanzu nan, insha Allah za ka ce min ga lokaci ɗaya wanda Bahagon Zayyanu za ka ce ya ɗauki wata 3 ko 4 gidan dambe ɗaya bai ɗaga ba. Shi kan shi tashi idea kenan. Ina da goyon baya akan magana Hali Custom inda yake cewa ɗin Autan Mamman ya kamata ba a ce Kano kawai yake dambe ba. Sosai. Sosai, saboda duba da wannan abin da ya faru, kisan da aka yi mai, duba da mutanen da a ransu ya ɓaci kwana da bakin ciki, kenan ya kamata a ce Autan Mamman kenan yana fita yana zuwa wasu wurare ya yi dambe. Saboda me? Saboda yana nuna cewa ko ina yana da masoya bila adadin. Gidan nan a Sokoto nan akwai yan Jamus ɗin da na ga ranar waƙa na aza ta Baba Audu ya yi waƙa akan Garkuwar Cindo a kisan da ya ma Autan Mamman daga baya. To akwai waɗanda ma suka biyo ni shi mun ta za a turo musu wannan dambe, ai su ba za su kalla ba. Sai daga baya ma nake zuwa ina gaya musu cewa ba fa dambe ne ba, waƙa ce aka yi. Sannan waƙa cikin wance akwai ta shi Autan Mamman a ciki, inda yake cewa ko an kashe biri biri da ya banna. Autan Mamman ba na tunanin cewa ɗan Jamus za a iya rama abin da Autan Mamman ya ma wasu. Amma ko yaushe ni da abin da na sani, Hali Custom yanayin magana shi kamar kuskure ne na, ko kuma in ci a lamari na Bahaushe ne, saboda Hausa Sokoto kamar yadda na yi bayani ta kan iya ba da wata ma'ana. To magana ta biyu da ya wadda ita tabbas tabbas ina da ƙalubale akan ta, ban yarda da ita ba, wanda ita kanta kamata ya ce hasashe ne ya yi cewar ba yanzu aka fara ba, an ci gaba kenan. Wannan shi na raba hanya da shi gaskiya nan wurin. Kamar yadda a koyaushe Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya zai iya gaya ma abu idan ya faru, ya ce ma ga abin da zai faru nan gaba. Wannan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake da wannan iko. Bayan Allah subhanahu wata'ala ban san wani wanda yake da ikon da zai tabbatar da cewa tabbas tabbas kaza zai faru. Amma idan da a ce Hali Custom ya ce hasashe yayi, ina kaman mutane ma abin ya ɗan fi musu dama dama ila, wanda duk ina tabbacin ba zai musu dama dama ba. Saboda akwai wanda ya ga ya kira da ya ce yau idan Autan Mamman ya yi dambe, to wa zai ma Jamus dambe? Shuwali kamar haka ne, duba da ƙwarewa shi Autan Mamman da iyawa shiga dambe sosai, haka ne kamar shi Garkuwar Cindo ne, duk da ɓangaren gurma da daidai gwargwado sun fi Jamus 'yan dambe da yawa, wanda zan iya zaunawa in ce in kama squad ko huɗu na 'yan dambe Na Gurmaɗa wayanda tabbas manyan 'yan dambe ne, kuma kowane gidan dambe suka je za su iya dambe da duk wanda aka sama nan. Sabanin Jamus da wayannan manya-manyan gwanaye, idan ka ce Alasan, Junior Ramadan, Ayi Kullum, Autan Mamman, Alƙanan Bello, Bahagon Ramadan, Bahagon Autan Mamman, ga su nan dai idan ka kirgo su. To idan za ka ɗiba na Gurmaɗa za ka ga sun lulluka su. Saboda me? Saboda yanayin kamar koyo shi, kamar yadda ake cewa a Gurmaɗa a kamar tushen dambe da suke cewa. Don da wannan gaddamar za a raba ta kwanakin nan, don za a yi dambe Kebbi. Match ne tsakanin Sokoto da Kebbi, wanda Sokoto sun hidda nasu a jarumai, su ma Kebbi an fidda. Wanda insha Allahu ina kyauta zaton cewa ranar Juma'a za a fara wannan damben, Juma'a, Asabar, Lahadi. To wa zai yi winning, ya aka yi, Allahu a'lam. To don haka a magana Ali Custom, idan zan muku bayanin ta, babban ginshiƙin magana Ali Custom, Ali Custom yana son Autan Mamman ne ya daina cewa zauna kai tsaye Katsina, kan Kano, ya ɗan riƙa fita wasu gidajen dambe inda yake da masoya. Abinda shi Hali Custom magana shi take nunawa kenan. Kuskurantar da magana shi kuma da na yi shine inda yake cewa yanzu aka fara. Lalle lalle sai shi Garkuwar Cindo ya rama har ya ƙara ma Autan Mamman. Ban tare da wannan magana gaskiya. Saboda ni dai abin da na sani, Autan Mamman ɗan dambe ne wanda ya wuce a yi mai wannan kallon. Autan Mamman ba lalacewa ya ba fa. Autan Mamman bai lalace ba. Haka zalika Garkuwar Cindo. Kuma ni wallahi ban taɓa kwana da cewa wai in yi tunanin cewa wai ai Garkuwar Cindo ai ya lalace ya bige Autan Mamman ba. Haba, ba gaskiya ne ba. Saboda yawa idan ina bayani ina gaya muku cewa Garkuwar Cindo fa akwai wasu abubuwa wayanda ya keɓanta da su, kuma har yanzu kamar ɓangaren Gurmaɗa ya fi kowa wayannan quality ɗin. To amma me, duba da cewa irin lokacin shi ya ɗan shuɗe yanzu, da kuma ba yawan dambe ke ba, da kuma babu da za a yi a ce lokacin da kana matashi da yanzu zara ka da dambenka da sauransu ya zama ɗaya, babu yadda za a yi haka nan. So amma ni dai abin da nake so mutane su fahimta shine lalle lalle na ga kuskuren shi na cewa za a ci gaba da bige Autan Mamman. Wannan maganar ba ta yi ba, saboda me? Babu wanda ya san abin da zai faru. Idan ma hasashe ne Hali Custom ke yi haka nan, da a ce hasashe ya yi ya ce yana wannan hasashen, to da ni sai in fito in tabbatar mai cewa wannan hasashen naka ba daidai yake ba. Ka ce min saboda ni ce saboda ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. To amma lalle ina son mutane su sani Hali Custom masoyan Autan Mamman ne fiye da yadda mutum ke tunani. Sannan yana kishin Autan Mamman. Uwa uba kuma buƙatar shi Autan Mamman ya fa bar gidan dambe ɗaya. Akwai wani abu da ke faruwa wanda mutane nake son su fahimta. Duk lokacin da aka ce an sarkin dambe, tun daga Jafaru. Jafaru ya ci sarkin dambe yau, gobe sai da wannan ya bige shi. Sanin Gidan Ɗan Kande. Haka zalika Garkuwar Cindo, haka yi Dogon Kyallu haka. Alƙanan Bello, wannan sarautar ma da ya ci. Wannan sarautar da ya ci. Yana cin sarautar ba a jima ba sai da Dogo Mai Takwasara ya bige shi Sokoto. Ya je Argungu wuta wuta, Bahagon Ali Yaro ya bige shi. To gaskiya kamar wannan abin wani lokaci ya zama na al'ada ne, ko kuma kamar wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala tsara ga dambe. Wasu idan aka musu ajo a gidan dambe, da an yi ajon nan an ƙare, wasu za ka ga sun tattara kayansu, sun ɗan ɗaga sun bar gidan damben na wani lokaci. Saboda mi? Saboda believing ɗin su cewa lalle in an yi man ajo yanzu, idan ban ɗaga na je wani wurin ba, ina ga duk wanda aka yi ma haka ne, inda an ma mutum ajo bai ɗaga ba, to lalle lalle daga ƙarshe sai ka ga an dawo ana bige shi. Wasu 'yan dambe na da wannan, na ga haka nan, din ni misali, ni kenan ta faru garan haka ɗin. To amma ni dai abin da na sani, ba wani dalili ne ke sa a bige mutum ba, ko da an yi ajo ko kuma sarautar dambe, face a ba mai faɗuwa lokacin faɗuwa bai yi ba. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya san yadda zai kawo mutum. Bai zama dole dole cewa da ka ci sarautar dambe ko kuma ma ajo ba, dole dole sai ka faɗi a gidan damben nan ko kuma an ci gaba da bige ka sauran wurare. A'a, ba haka ne ba, yanayi ne dai da ko lamari ke zuwa. Kawai lamari ne haka. Daga baya da ko in ce magana ta kusa da ƙarshe, da Allah duk inda wani magoyi bayan Jamus yake, ya fahimci wani abu ɗaya. Hali Custom maganar da ya yi ƙauna da son Autan Mamman ce, wanda ina da tabbacin yau idan da za a ce Autan Mamman zai bar dambe kamar yadda shi Hali yake so, ko kuma ya ja gidan, ya bar gidan dambe ya ɗan riƙa zagayawa, ya ɗan riƙa zagayawa fage-fage. To ina kyautata zaton yau idan Autan Mamman ya ce jari nake so zan bar dambe, ina kyautata zaton idan jari daga naira 1 zuwa abin da kai miliyan 5, ina da tabbacin Hali Custom zai iya cire su ya bawa Autan Mamman ciki ce je ka jajjari. Wallahi masoyan Autan Mamman ne na gidi, mutane su fahimta. Sannan a magana idan ta zo, kowa na kuskure ɓangaren magana, kowa na kuskure. Za ta yi wa shi ga magana da yake daban, kai ga abin da zaka fahimta. Wannan magana da kuka ji na warware bisa ga tsakani da Allah haka ɗin take. Akwai inda nake tare da shi na cewa zama gidan dambe ɗaya bai yi ba, ina tare da shi 100%. Kuma musamman ma dai na sha faɗin haka lokuta daban-daban, na sha faɗin haka lokuta daban-daban, saboda kamar ƙarin ilimi ne. Yau wanda yake ya rayu a cikin Sokoto ko Kano, ko ina bai je ba, ko ina bai je ba, ko ina bai je ba, babu yadda za a ka haɗa shi da wanda ya san America, ya san China, ya san duk wata ƙasa ta Afirka da ke Afirka. Ba zai yi ka ce su zama ɗaya ba. Idan zai bar wannan ƙasa ya je wata ƙasar, idan ya saba yawo, ko da zai je wata ƙasar ya san ƙa'idodinsu. Akwai abubuwa waɗanda ba daidai ne ya taka su ba, idan ya taka su za su iya kawo mai matsala, ya sani. Amma wanda yake Sokoto na fa, sai dai in ya je can ne ƙarshe in hau za ta kama shi, bai san me ake can ba. Amma wanda ya sani yake zagaye ya san da haka. To wannan misali ne na cewa wanda bai yawo gidan dambe da yawa, akwai 'yan damben da baka sani ba. Ka zo gidan dambe, kana iya ka zo gidan dambe kana zuwa a bige ka. Saboda mi? Saboda a yanayin ban san inda wani yake ba. Kamar wasu da ke misalta Bahagon Alkansila, Bahagon Alkansila ba haka ba ne ba. Bahagon Alkansila ita rayuwa da take shine Bahagon Alkansila dambe yakan zo da wani lokaci idan ka zo gidan dambe ka fara da rashin nasara, amma daga baya lokacin da nasara za ta zo za ta ɗaure ne. Ila ƙarshe ma idan ka fara kisa haka ba gidan dambe ba za a buge ka ba. Saboda wannan ya faru da Dogon Messi, duk da shi dai an bibbige shi din, amma zuwan shi gidan damben Sokoto a wannan da ya fara duro ne da Buhari Shagon Yalo, dambensa na biyu daga kocin do ne, garkocin do ya bige shi. Tun daga lokacin Dogon Messi ya bige mutane sun fi a ƙirga, su Shagon Aurin Tunga, su Shagon Agan Tsare, Dogon Ɗanladi na Geza, Dogon Sarƙa, suna dai da yawa wayanda Dogon Messi ya bibbige su, wanda ba a sake bige shi ba sai lokacin damben mota. Bayan an bige shi damben mota, Bahagon Alkansila ya bige shi, na sani. Ya daga baya shi ya bige Autan 'yar biyar da dai sauransu da yawa, ya bige Bahagon Tabara, duk suna cikin waɗanda Dogon Bahagon Zayan duk suna cikin. To gaskiya ni fahimta na, wani lokaci in ka zo gidan dambe baka fara da sa'a ba, ya danganci kawai zuwa ne, ba wai shi kenan ta daure an ta a haka haka ba. Da haka shi Bahagon Alkansila zuwan shi Sokoto, irin yanayin damben da ya sama, gaskiya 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 duk wanda ke dubin cewa wai Bahagon Alkansila wani abu ne aka yi mai, to gaskiya yana son ya gyara, ina son ya gyara. Bahagon Alkansila shuwali ya zo ya yi dambe da Zazu, inda damben dai bai daɗi ba, Zazu ya bige shi. Ba wannan shi ke nuna Bahagon Alkansila ya sanyi ko wani abu, faɗuwa zuwan ta ne. Wala Bahagon Alkansila ya wuce inda mutum zai yi mai wani irin makamancin wannan kallon gaskiya har gobe har jibi. Idan ni wallahi ba zan ɓoye ba, idan na kalli takin da min Bahagon Alkansila mafi yawan lokuta ba wanda yake tana min da shi irin Bahagon Dutse Mari, din ba mai irin takin damben Bahagon Dutse Mari irin shi. Bahagon Umaru da Bahagon Mai Takwasara damben su na bala'i ne shuwali, amma shi in dai ana magana ne kamar irin misali yanayin dambe irin na Bahagon Dutse Mari, Bahagon Alkansila shi ke da shi, yana da ƙarfi. Faɗuwa ba ita ce ke nuna jaruntakan mutum ya tafi ba. Ka sha ka bugu ma ka je da kanka ka faɗi ba ta baka ba. Don haka ni dai ina bawa duk wani magoyi bayan Jamus haƙuri wanda ke ganin cewa a Hali Custom ya yi maganganu waɗanda ba daɗin ransu ba. To don haka ni dai albishir ɗin da nake so ina muku kuma na baku haƙuri dan Allah a duba ga shine, ni dai ina da yaƙinin cewa gobe aka taka dambe a Autan Mamman da Garkuwar Cindo, Autan Mamman zai rama kisan shi. Wannan ni dai hasashe na, ni Shamsu, wallahi hasashe na kenan.
Idan dai za su taka dambe, Autan Mamman zai rama kisan da ko yau zai rama kisan da Garkuwar Cindo ya mai. Amma idan yau an sake dambe kuma Garkuwar Cindo ya bige shi, kuma still fa ina son mutane su fahimci ba abin mamaki ne ba fa. Garkuwar Cindo, kamar yadda na gaya muku, ya wuce wanda zai bige mutum a tsaye ana dubin mutum ya lalace ko kuma wata matsala ce ta samu mutum ba. Wallahi Garkuwar Cindo ya wuce nan, ya wuce nan, dan nan ne har yanzu. Dan haka ni dai abin da ke son in tabbatar, magoya bayan ɓangaren Jamus su ya haƙuri. Autan Mamman bannar da a ɓacin ran da kisan da ya yi aka mai wanda ya ɓata muku rai, insha Allah bi iznillahi kuma ya addu'a ba jima ba shi ma sai ya yi wani kisan wanda insha Allah sai ya goge wannan ɓacin ran da kuka shiga dalilin bige shi. Amma babu abin da ya fi ga mutum irin addu'a. Yau shekara ɗaya kenan cir-cir-cir da kafuwar damben ɗan Tambuwal ɗan Sokoto cikin garin Sokoto, inda yau za a yi wannan kamar biki zance ko kuma in ce dambe ne yau za a yi na murnar cika shekara guda da kafuwar wannan gidan damben. 'Yan dambe sun yi ambaliya jama'a cikin garin Sokoto, wallahi kowa shiga da wuri. Dogon Messi ya dawo yana Sokoto. Kudawa sun zo saboda me? Shagon Gosila yana nan, Dogon Sisko yana nan, Nadada yana nan. Akwai wani yaro ɗan tashi wanda ake ce ma ɗan zakalkala. Ba ɗan zakalkala ba, ɗan butsalle. Wanda bai yi dambe ba zuwa ci. Ina son mutane su sani babban ɗan dambe ne shi ma wannan ɗin ya zo. Akwai ƙananan yara ma yau gidan damben Sokoto ya cika. Akwai Autan Garkuwar Kurma wanda jiya ya shigo da ɗan ƙaramin sauro da Dogon Messi ya zo da shi jiya. Kai matasa manya idan ka je Gurmaɗa da su Dogon Sarƙa suna nan, Bahagon Alkansila, Bahagon Mai Takwasara, duk za su yi dambe yau kuma duk za su yi dambe yau. Don haka gida cike yake. Yau ne dai bakin cika shekara ɗaya, damben shekara ɗaya da kafa wannan gidan dambe na Sokoto. Insha Allah muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan. Daga ƙarshe magana ta masoya ko wance masu bibiya na ɓangaren Jamus, Gurmaɗa, Kudu, ina ma kowa fatan alkhairi da cewa kuma duk wanda nake wasu maganganu ko na wata magana wanda ke bata mai rai ko kuma wani abu, dan Allah ya haƙuri, yanayi ne. Ni dai ina ma kowa fatan alkhairi ne. Idan na yi shiri abin da nake hasashe ne, bai zama dole dole abin ya zo ya zama na haka ba. Dan haka ni dai ina ma kowa fatan alkhairi da kuma fatan dacewa, amma fa ku yi sauri. Gidan damben Sokoto yau akwai shahararrun nan bayi. Za a yi dambe alal akalla ko na manya ya kai 5 zuwa 6. Don haka kar ka bari, kar ka yadda ka bari a riga ka. Dogon Sarƙa yana nan wallahi, Dogon Messi yana nan, Nadada yana nan, Ɗan Butsalle yana nan, Dogon Sisko yana nan, Shagon Kosila yana nan, gida ya ɗauka. Haka zalika kamar yadda na gaya muku, su ma ƙananan yara suna nan sun yi ambaliya a cikin gidan damben Sokoto. Da wannan nake cewa ku haɗu da mu gobe insha Allah, akwai sharhi wanda mun yi muku magana shi, kuma insha Allah za mu cika. Za mu kawo muku 'yan dambe kwara biyar ta kowane ɓangare waɗanda suna da ƙira da ya kamata a ce sun yi na tasiri a harkar dambe, sun kai inda kowa ya kai, amma ƙila.